Assalamu alaikum. Wannan alkamar yau a sanda aka yi wannan hoton ranar 21 ga watan Januwari, tana kwana 40 daidai kenan. So sai da na zo gonan nan a jere kwana 3 na jera ina zuwa, saboda ayyukan ne na ga in ban sa hannu ba, in ban sa ido ba kai, za a ɗan samu matsala. So wannan ƙaramar gonar na sa an zagaye min ita saboda na ga kamar dabbobi suna min ta'adi. So ga yanda karan alkaman yake inda ta yi haihu kenan. So gashi nan dai suna ta ƙara haihuwa za a ce ko mene. So ga inda baban yaron da yake min bayi yake nuna min yadda ta kasance. So haka dai aka fasa min solar panel haka, sai da na samu wasu guda biyu again. Da Allah jama'a, na ji an ce wai akwai wata solar da ake amfani da ita, wai nannaɗe ta ake. Da Allah inda wanda ya santa ya min recommending in rabu da wa'annan, saboda wallahi ina tausayawa masu ɗaukan kayan nan, saboda in suka tashi ɗauka sai sun yi awa ɗaya da wani abu suna kwaso kayan aiki. So nan na ce su saka a wurin ruwa ɗin nan tunda zai fi saurin janyowa, su kuma suka ce gara a saka a wajen rijiya. So ga man mu nan jarka ɗaya da sola uku nan inda bai fito ɗin nan ba ne da aka ce in shuka albasa, na rabu da shi. So nan kuma inda yake da taɓo ne sosai. So ita ma ga kalan fitowanta nan. So haka dai muka zo aka fara aiki, aka fara aiki daga safe har zuwa magariba, I think. So nan mun zo sakan gonan kenan wanda ta ɗan fi girma. So nan ga inda muka sha kankana last year lokacin da ana bugun shinkafa. Ga kankanan nan ta fito. Oh, ƙasar Najeriya akwai albarka. Ko me ya faɗi sai ku ga ya fito wallahi. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri. So nan was the second day. Nan yanzu macizai sun fara yawa a gonakin nan, so dole a rage saka hannu a cikin ciyawa in dai mutum yana so ya wanye lafiya. So nan wani wuri yana riƙon ruwa, wani wuri kuma yana bushewa. So nan inda ya bushe ɗin kun ga ciyawa ta ɗan fito inda ya bar space sosai. Nan kuma inda ba space sosai shine sai bai wannan bai fito da ciyawa sosai ba. So haka dai muka ta yi, ana yi ina zagayawa. So sai nan yankin ne inda ban san for some reason ba, ba sa son su ji magana ta wajen rage ruwa a wurin nan, saboda ana cika ruwa a wurin nan yana yawa. In fact sai da na ɗauko wani expert da yin na ce da Allah zo mu je ka gane min wurin nan, nan ɓera ne yake mun ta'adi. Sai ya ban shawara ya ce in ɗauki auduga in fesa mata turare in sassaka a gefe-gefe inda to ma na ga yanzu tunda macizai sun fara yawa ɓerayen ba za su yi lasting ba. Allah dai ka tsare mu. Nan wasu ne ni ko bikin meye ne suke yi ne, ga su nan suna kama kifi suna ta jin daɗin rayuwarsu. So nan inda suka cika min ruwan ne na zo na sa gaba ɗaya a ware shi, gashi nan saboda tsabar ruwan da ake sawa wurin duk ta mutu gefen wurin wallahi. To dai haka muka zo muka yi ta zagayawa muka ga inda ya kamata a yi masa gyara. So wannan injin ya bamu matsala, wai gasket ya lalace. Kai, ikon Allah da yawa yake a harkar nan. Da an kunna ya minti 5, minti 10 sai ya wannan, ashe ma wai baƙin mai ne da fetur suka haɗi gaba ɗaya ma kawai ma ya yi shutdown kawai ya ƙi aiki. Sai da aka shasha kai masu kai gyara. So nan kuma suka dafa wake da shinkafa abinsu suka ci kayansu saboda ba lokacin zuwa cikin gari. So nan rana ta uku ne na sa su zagaye min gonan nan. Sun ce wai kaji ne wai suke caccaka wurin, ni kuma na san dabbobinsu ne, shanunsu ne, tunda a zagaye muke da su, amma tunda ba za su faɗa mun gaskiya ba na ce bari in yi maganin, bari in wa tufka hanci. So na sa suka zagaye min gonar da kara. So ga inda shanun, ni dai na ce shanu ne wallahi, su kuma sun ce wai kaji. Na ce yaushe kaji za su yi wannan ta'adin? To dai na ce koma waye ma dai ya je shi da Allah. Na sa aka zagaye mun gonar gaba ɗaya. Su duk because ba ta da girma ba ta fi 0.5 ina ga zuwa 6 hectare ba. So shine aka zagaye min ita. So at least hankali na a kwance yanzu, ba zan fargaban shanu ba. So again muka dawo wannan babban gonan. So na ƙara tabbatar da ba su ƙara lafta mata ruwa ba again. This was the third day. So sai ga ƙwari su ma suna cin rabonsu. Shine fa amfanin noma, kowa ya samu rabonsa a ciki. Dabbobi ne, kowa da kowa, mutane ne, tumakai ne, shanu ne, kowa ma yana da rabo, tsuntsaye, gashi nan dai. So nan gashi nan bayan an gama zagaye ta gaba ɗaya. Alhamdulillah. To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa mu girba da hannayen mu, amin. Thank you, bye bye.